Amma abin da ke ba da shawara, kar mutum ya ga cewa yanzu kilo na tsada ya zo ya cika ɗakin shi da kaji kuma akwai zafi, ko wurin nashi bai da isa wadatar yalwar sanyi a wurin ventilation. A yi sese sese, a kula, a kula, a yi sese sese, saboda abubuwa ne masu son tsantsan. In an yi yadda ya kamata, mutum zai ji daɗi. In mutum ya yi garaje, kaza ba ta ɗauka garaje, yanzu za ta maka hukunci wanda ko alƙali ƙila bai iya ba zai maka irin shi ba. So saboda haka ina mai ma makiwata fatan alkhairi, kuma tunda yanzu ga azumi ana fuskanta, a darajar naman kaza na ƙaruwa har zuwa sallah. Daga nan dai har zuwa sallah babba insha Allahu muna kallon ci gaba da kuma ɗaukaka ta su masu kiwo, don yanzu za su fara mulkin su, sun zama su ma sarakuna, dole sai an yi da su. Can kuma in kwanakin da an ka yi sun zama kama an Allah ba ku mu samu.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a shirin Bahassan TV da ɗayan shirin na Mu Koma Gona, kai tsaye muna tare da manajan darakta na kamfanin abinci na Vital Feed shiyar Zamfara. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To gashi lokaci ya kama na yanayi na zafi da ma yanayi na saka kaji don bikin sallah da ke zuwa. Azumi kan kama mutane irin wannan lokaci sukan bijiro wurin ganin sun samu abin da za su kiyata, wasu su yi don su ci, wasu kuma don kasuwanci. Ya kake kallon wannan yanayi a wannan shekara?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar mai yadda mai faɗa ya gabatar, sunana Alhaji Abdulrashid Haruna Wada, mai kamfanin AA Rashid General Enterprise wanda ke zaune a nan Kantin Daji, wanda mu'amalar mu kamar yadda kowa ya sani dai ita ce ta kaji ko kuma in ce dabbobi ma dai gaba ɗaya. Muna sai da kayan kaji da abincinsu da abincin dabbobi na manya ɗin ma da sauransu. To alhamdulillahi, a shi wannan yanayi na zafi gaskiya kusan in ce shi ne mahi matsalar yanayi ga kaji, ga makiwata, especially mu wannan yankin namu da ke da zafi da yawa. Wannan haƙiƙa wannan lokaci ne wanda ke na damuwa ga kaji kuma da masu kaji. Dan sai wanda ya yi abin da ya kamata sannan zai iya tsallake wannan haɗarin wannan yanayi. Haɗari ne mai nauyi, yanayi ne mai nauyi wanda ke ba da ciwon kai ga mutuwar kaza kai tsaye. Dan shi ba wani rashin lafiya za ta yi ba a ce a'a, da yanayin bai mata ba, ta girma ta tara kitse, to kawai sai suƙewa. Yakan yanayin na iya zuwa da rana, yakan iya zuwa da maraice ko da daddare lokacin da zafi ke saukowa cikin ɗakunan kaji. To tsakanin da Allah sai wurin da an ka yi tanadi mai kyau yanzu sannan zai iya ba da ajiyar kaji kuma a yaye su lafiya ba tare da wani damuwa ba. To abin ɗaya zan cewa a taƙaice, tunda magana ce taƙaitatta, to masu makiwata to su fa gyara su kuma yi kafa-kafa. Lallai lallai yanzu wannan yanayi in mutum bai yi da gaske ba to zai ƙare da hawaye. Don kaza ta mutu kaga babu labari. Wanga yanayi wanda zai zuba kaza sai ya dibi yanayin wurin shi. Wurin nan nashi shin yana da wadataccen iska wanda yake duk da zafin nan ya zo iska zai iya shiga ya fita.
iska
Dan idan ɗakin kwano ne to kaga yanzu tsakanin da Allah bai iya aje kaza.
Inda a ce an yi sama da ƙasa duk kwano, to akwai matsala. Sai dai ina in kwano ne nan duka raga ce, kuma shi kanshi kwanon an samu shi kariya ta silin ko kuma ta kwali, ko kuma wasu ma suna sa kwalin a matsayin silin, kuma sama su aza ko gadon kara ko shicci, sai ya zama zafin an ɗan taƙaita shi. Sannan lokaci ne wanda ake yawan ba kaji ruwa, abin shan ruwa ya zama yana da yawa. In kana da biyu yanzu ka mai da shi huɗu. Ruwan nan da 12 ta yi ko 11 na safe, 12 a canza ruwan in sun yi zafi, a sa musu wasu masu sanyi. A ɗaya kenan. Na biyu, inda duk aka daɗe saboda sanyi da aka gabatar, to a cire daɗon. Inda yake an sa wani tamfol, to inda ba rana ka shigowa wurin ba, a cire, sai ya zama ana samun iska ya shigo ya hita. Kuma iskan a lura kaza ƙasa take, ba sama ba. Saboda haka in inda take ɗin daga ƙasa ɗin babu ragar da za ta iya sa iska ya shigo ƙasan, to ana iya aikin banza. Dan iska yana ka killace ƙasa inda kaji suke, iska in ya zo sai dai ya sama, ita kazar da a ƙasa ba ta san ana yi ba. To duk ana samun wannan damuwa. A yawaita ba da ruwa kuma a kula da yanayi da an ji zafi, ko kana waje ka ji gari na zafi, zo ka ga kazarka. In zahin ya kai mata karo, za ka ga tana ta fantin, tana shishshika, tana buɗe baki, to zafin nan ya mata yawa.
To Alhaji, da yake wannan sana'a taku ta samu shiga har ga mata da ke gidaje wurin samun kwabo, sun yi nisa game da ita. Ga yanayi na zafi a gidaje. Su kamar za su rage ne yadda suke yi ya zama kaɗan, ko ya ya kamata su yi don samun mahita?
Haka ne. Duk wurinka yanzu in ga sanyi kana zuba kaza 100, to ga sau shawara, in dai ba girman wurin ya isa ba, to ɗan takaita shi yanzu ka mai da shi ko 50, in ka yi zuwari ka gwada 75, cewa kwali guda da rabi kenan. Saboda suna buƙatar yanzu yalwat wuri, kuma da kawai ni ga muku za a ƙara shan kayan abin shan ruwa, sai ya zama mafi yawanci kiwon kazan abincin da za a ba su da daddare, abinci ya yawaita har zuwa sahiya, shi kuma da rana ruwa ya yawaita, sai ya zama kawai da sun wayoyin ruwa ne. Kuma ruwa in ba dai an sa magani ba, sai ya zama da sun an ɗan ji sun yi zahi awa 2, sai zuwa na uku sai a canza ruwan. Ka samu matukunyarka mai kyau wanda za ka ɗan iya ajiye ruwan da za su ɗan sanya musu. To wannan shan ruwan zai rage kaihin zahin gare su. Ya zama su ci abinci cikin natsuwa lokacin maraice da har dare har zuwa safiya za su ci abinci saboda zahi ya jaye. Amma da rana ba ta abinci suka cika damuwa da shi ba irin ruwa. To sai an kiyaye da wannan. Kuma kamar ni gaya muku, zahin na ƙaruwa yana raguwa. To duk ka jiya ga jikinka zahi yana damunka, to kazarka na cikin wannan hiye da kai. Dan kaza abinci bai ɗaukar zahi. Sai ka dawo gida ko ka buga ya haga yanayin kajin nan. Ko haka cikin dare sai zahi na sauka. To shi ma in ka ji zahin nan ka rinka zuwa kana diba kajinka, balle su mata da suna tare da kajin, kaga za su fi kulawa saboda su ba yawo suke zuwa ba inda ba lalura ta kama ba. Amma kada a yi wasa da ba da ruwa, kada a yi wasa kuma da ruhe kaza. Yanzu tana ƙarama, tana daɗin burudin, saboda ba sai ka yi ɓannar gawayi da yawa ba. Misali, ƙila in ka yi amfani da gawayi suna farkon zuwa, ƙila da daddare ne in ka ɗan ji alamun yanayin in ka ga suna gamewa shine. Amma da rana ka ga ba ruwanka da gawayi da sauran kayan zahi. Wannan wurin burudin yanzu akwai sauƙi. Amma in sun girma, saboda kusan abincin da suke ci kusan highly protein content ne, yana da matsi da yawa. To kuma shine abinci su ci shi da safe, su ci shi rana, su ci shi da dare, abinci mai matsi. To abin mai matsi kuma ga zafi, kaga biyu da biyu kenan. So ala ayyi halin yanzu ana kiyayewa kuma ana la'akari da zafin idan ya hau, Sai a san taimakon da za a musu in suna, in ma ɗakin ya gashe, kamar ɗakin kwano ne, to samu inuwa in akwai ta cikin gidan nan kaɗan.
Ko icce.
Ko icce. Yanzu icce, duk mai gidan kaza yanzu inda akwai icce wurin shi, to zai ji sauƙi. Amma wanda ke yin shaka nan bayaya, to yanzu shi ke wahala kuma shi ke yawan asara. Ina fatar wannan bayanin zai amfana da su uwayenmu mata masu ƙoƙarin yin sana'a cikin gida da su ma masu gonaki na waje. A rinƙa dashen itace ko cikin gida ne, in dai ka san sana'a ka ta kiwo ce, to ka rinƙa dasa itace ya da yawa, sai ya zama yana zafin akwai sauƙi. Da yanzu kun san watannin zafi sun yi yawa duk cikin watannin da muke da su. Tun daga yanzu an fara watan 2, in ka ga ya ƙare, to 3, 4, 5, 6, 7, 8, lokacin da ruwa suka fara sauka kenan, to sa ɗan samu sassauci. Amma watannin da za a fama, masu kajin ƙwai yanzu suke samun damuwa. Yanayin zafi yana taɓa su. Sannan haka masu kaji broilers, inda sun girma sun kai sati 4 zuwa sama, to an fara kokuwa da yanayin zafin kenan. Sai a yi ta hikimomi. Akwai 'yan magungunan da ake bayarwa kamar su lokacin zafin in ya yawaita ɗin, irin su vitamin C haka, irin su heparol, wanda shi yana ɗan kace ba yana narkar da matsi daga cikin jikin kaza, sai zama tana samun sassauci na zafi na wannan gumi ɗin. To duk irin su yanzu ya kamata a ɗan rinƙa ba muhimmanci da kuma kulawa.
To, idan muka dawo wurin abokan hulɗar ku makiyaya, gashi lokaci ya yi kamar yadda na ce can baya na zube-zuben kaji don cimma bikin sallah. Wane tabbaci za ka ba su abokan hulɗa na samun kaji masu inganci da za a yi alfahari da su insha Allah?
Insha Allah, kamar yadda aka sani dai, sai dai abin da ya ci gaba na ƙoƙarin samun mutane abin da zai ba su natsuwa kuma ya ba su riba na samun kaza daga ainihinta, wato daga source ɗinta kenan. Wannan kaji na mu na gida wanda suke hitowa tsakanin Zaria da Kaduna da kuma masu tsawo zuwa daga nesa a irin Ibadan da wannan yanki. To insha Allahu mu matsayin hikimomin da muke yi wurin ɗauko kajin nan kuma da yadda muke yi, insha Allah su iso lami lafiya da sanyin safiya, ya zama sun zo hannun mai su ba tare da wahala ba. Kuma insha Allahu, kamar yadda kuka sani ɗin dai, duk kazar da mutum ke so nau'in ta, shi zai faɗa mana cewa to yana son nau'i kaza ta kamfani kaza. Mu za mu je mu neme ta ta kamfanin nan kuma mu yi ƙoƙarin kawo ta cikin lokaci, cikin yanayi mai kyau, har ta zo hannun shi wanda yake mai kiwo, sai mu ba shi abin da yake insha Allah ba zai yi nadama ko kuma ya yi asara kan shi ba.
Ɓangaren abinci fa?
To abinci kam Allah zai sauƙa. Abubuwan nan kam sun kai inda ba a tunani. Kullum abinci sati ɗaya, sati biyu sai ka ji ya ƙara. Saboda kayan waken soya, masara da ainihin sauran kayan haɗi kullum ƙaruwa suke, kayan cikin gida kenan. Kayan waje wanda chemical da aka sowa daga waje a yi haɗa abincin, shi ma ga matsala ta dola wanda kullum tana hawa ba ta sauka. To tana taɓa alfarmat waton sauƙi ko kuma tsada, ta ƙara kaya tsada. Saboda kayan da duk za a so da dala yanzu, kai ka san sunansu, ba su da kyau, ba daɗi. Sannan nan cikin gida abincin yana tsada, waken soya ya kai ton ɗin shi ya kai 600,000 da kusan 30 ko da 25 a inda ake kai shi. Su ma in sun haɗa su za su sarrafa su wasu sai kamfanin da ke buƙatar soya meal da sauransu. To in ka buga abin da ake siye ton ɗin shi 300,000 before, 315,000 Zuwa da 20, yanzu ga shi ne ake saye 600,000. To kun ga abubuwan sai dai a nemi sauƙi daga Ubangiji. Amma dai daɗin na abun da kaɗan, kajin farashin kilon su ya fara ɗagawa daga inda aka fito. Yanzu farashin na ɗagawa na abincin kaji da kajin, shi ma farashin kilo yana ɗagawa daga wurin masu sayarwa. To ɗan sauƙin da muke gani kenan. Ita ma ƙwai haka ne, abincin na ƙaruwa kuma farashin ƙwan na ƙaruwa. To kaga inda an ka hito kuma sai ga abinci na ƙaruwa amma farashin kilo yana sauka.
Yana ƙasa.
To kaga ko ba a gaya maka ba, ka san su wannan sana'a ta soka da asara kenan. Amma yanzu abun na tahiya hand to hand. Abincin na ƙaruwa, su ma darajar farashin kilo na ƙaruwa. To wannan insha Allahu za a yi muwafaka daidai. Amma abin da ke ba da shawara, kar mutum ya ga cewa yanzu kilo na tsada ya zo ya cika ɗakin shi da kaji kuma akwai zafi ko wurin nashi bai da isa wadatar yalwar sanyi wurin ventilation. A yi sese sese, a kula, a kula, a yi sese sese, saboda abubuwa ne masu son tsantsan. In an yi yadda ya kamata, mutum zai ji daɗi. In mutum ya yi garaje, kaza ba ta ɗauka garaje, yanzu za ta maka hukunci wanda ko alƙali ƙila bai iya ba zai maka irin shi ba. So saboda haka ina mai ma makiwata fatan alkhairi, kuma tunda yanzu ga azumi ana fuskanta, darajar naman kaza na ƙaruwa har zuwa sallah. Daga nan dai har zuwa sallah babba insha Allahu muna kallon ci gaba da kuma ɗaukaka ta su masu kiwo, don yanzu za su fara mulkin su, sun zama su ma sarakuna, dole sai an yi da su. Can kuma inda kwanakin da an ka yi sun zama kama an Allah ba ku mu samu, ba su da mutum na kiwo kuma yana da baran a sai kaza shi ko kan bashi ne. Amma yanzu in Allah ya so yarda, mai kaza zai zama sarki, kila ma sai yayi rawani, saboda yana yanga a saye, yana cewa a sai kaza, ya ce a sai an ƙara mashi. To wannan shine abin da nake ma masu kiwo albishir, insha Allah yanzu za su samu sauƙi kuma za su samu riba fiye da wanda suka samu can da aka fito. Alhamdulillah.
To muna.